فديتك يا رسول الله، قلبي عليك وحسبك المولى وكيلا. فديتك يا رسول الله، قلبي عليك وحسبك المولى.
وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله القائل في الفرقان العظيم والقرآن العزيز الكريم: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. والصلاة والسلام على محمد المصطفى القائل عند تعليم المسيء لصلاته تعليما، وذلك في الركعة الأولى في السجدة الأخيرة، ثم ارفع حتى تستوي قائما، وعلى آله وأصحابه الذين نقلوا عنه أحكام الشرع وأوصفوا لنا صلواته أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد أمرني المدير الأساسي لمدرسة المالكية الكبرى والمسك الساق لتبر سبائك نضارها الحمراء ومسكوك سكك ذهوبها الصفراء، هو شيخنا حفظه الله وأمات عنه عنا وكل صغرى وكبرى، وأطال به وبنا لذيذ حياتنا وعمرا، وأجاب له ولنا جميع الدعوات في كل حج وعمرة. بمحمد بن عمر سماسم شيخنا سمب اللقوف بلقبه المتبهج، فترحمت بأمره وإرشاده بالتمجيد والتوجيه، واصطلحت واصطنعت موضوعين توأمين بذويه ما بين القيام والقعود عن الركعات الأولى والثالثة وذويه، وتوأمه من الاعتماد عند القيام إلى الثالثة بالعجن وعقد جميع أصابعه. وقسمت المذكرة كالتالي. Bayan wannan muƙaddima da na karanta, ba sai mun yi tafsirinta ba, lidiqil waqt, saboda ƙuƙumtar lokaci. Amma takaitaccen jawabin dai da zan yi, wannan bayani zan yi shi ne akan abin da ya ƙumshi sunna tabbatatta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san cewa duk wanda an malami, wanda a faƙihi da mabiya malamai, mabiya fuqaha'u, to suna akan ababe, suna jingine akan ababe kusan guda biyar: Ƙur'ani, sunna, ijma'i, ƙiyasi, istishabul asal. Waɗannan su ne madogara na dukkanin wanda an musulmi. Waɗannan tabbataccen madogarai ne. Malaminmu daga cikin manyan malaman wannan ƙasa, a Shekhu Abdullahi bin Fodi, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, a cikin Alfiyatul Usuli tashi ya kawo waɗannan. Yana cewa: مستند الفقيه أصل نقلي أو متضمن لذاك الأصل أو ناشئ عنه أو أصل عقلي، نعني به براءة في الأصل. فالأول القرآن مع سنته، والثاني الإجماع من أمته، والثالث القياس للأئمة، يليه استصحاب أصل. Amma wa'annan su ne. To akan haka ne muke wagga tahiyar ƙarƙashin jagorancin Almadarasatul Malikiya Al-Kubra. Wannan karatun namu zai gudana ne akan wa'annan tahiyat. Na farko a cikin wannan littafi, muƙaddima ita ce ta farko, an gabatar da ita. Na biyu akwai butulanul ajani inda ulama'il hadis, matsayin Malumman hadisi ga bayani akan hadisul ajani, wanda aka jimƙe hannu wurin tashi a cikin raka'a biyu. Ƙarshen raka'a biyu, in za ka miƙewa zuwa yin raka'a ta uku, sai a jimƙe hannu haka a dafa. Idan an ka dafa, sannan a tashi. To wannan hadisi maudu'i ne, maudu'i ne, hadisi ne na ƙarya bisa ga ijma'in dukkanin al'umman musulmi. Na biyu cikin muƙaddimar mu bayan wannan, muna da cikin wannan karatun ya ƙumshi ma thabata an sahabati wa ulama al madahib min as-salaf salih wal khalaf li hadisi jalsatil istiraha, abinda ya tabbatu wajen sahabbai da kuma malumman mazhaba na salaf da khalaf ma, waɗanda akan jalsatul istiraha, zaman hutu a cikin sallah. Raka'a ta ɗaya kaga mutum ya yi zama ne kamar mai tahiya. Haka raka'a ta uku kana ganin mutum ya yi zama ne kamar mai tahiya. Shin menene hukuncin wannan zaman a cikin sallah? Shin sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mustahabbi ne, ko kuma gaba ɗaya ba a yi? To za mu gani a cikin karatun da ke tahe. Sai at-talkhis lima fi mawdu'il bahth an hadith al-ajal wa hadith jilsat al-istiraha. Jilsat al-istiraha bi kasr al-jimi lil ma'mum. Na'am, ko na uku ko akwai hukumu jalsatil istirahati lil ma'mumi, mai biyashin in yana biyan limami wanda bai jilsatul istiraha, shin zai yi jalsatul istiraha ko ba zai yi jilsatul istiraha ba? Sai alkhatima, shi annabiyat, wanda yake ita ce ƙarshen littahinmu. Sai a talhisu lima fi mawdu'il bahsi an hadisi al-ajani wa hadisi jalsatul istiraha. Sai talhis, kamar tacewa a cikin wannan bahasin namu, abinda an ka tace game da hadisi na ajanu da kuma jilsatul istiraha. Al-khatima, za a ji ina cewa jilsa bi kasaril jimi, haka maluma suka ce idan aka taho wasali ƙasa aka yi mai, in dai zamana na cikin sallah sai ai kasarul jimi. Wallahu waliyyu tawfiqi wat thawab, wa ilaihi tawakkaltu wa husnul thawab. Butulanul ajani inda ulama il hadisi, lalacewa hadisi na abin gami yake da suna damun kullu mai jimƙe hannu, to kore shi a cikin sallah a wajen maluman hadisi. Wa amma hadisul ajani fa huwa hadisun da'ifun batilun la asla lahu. Wannan hadisi da'ifi ne, batilun ne, la asla lahu ala mattafaqa alaihi ulama'il hadisi, akan abinda maluman hadisi sun kai ittifaki akan sa. Ga tahiya nan tahi. Wa qala al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani fi Talkhis al-Habir wa fi ibtalihi li hadith al-ajan alladhi ruwiya an Ibn Abbas anna Rasul Allah sallallahu alaihi wa sallam كان إذا قام في صلاته وضع يديه على الأرض كما يضع الآجن. Akan hadisin da an ka ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk ya tashi ga sallah te yana jimƙe hannu ne kamar wada mai damun hura ka jimƙe hannu ne. Qala Ibn Salah, sai Ibn Salah ya ce fi kalamihi alal Wasi, akan magana da yayi akan a cikin Wasi: هذا حديث لا يصلح ولا يعرف ولا يجوز أن يحتج به. Ibn Salah mun san matsayi ne a cikin ilimin hadisi. Dama mun san waɗanda na ƙago ilimin hadisi, gaba ɗaya ilimin hadisi gare shi an ka ya Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ma al'ummar musulmi shi wannan ilimin hadisi. Shi na Shehu Abdullahi a taƙaice ke cewa: wadi uhulin rama hulma zanumi ma hakimin yali Abu Nu'aimi. ثم الخطيب مرجع الرجال من بعده عليه كالعيال حتى تناهى لابن صلاح فلاح في يديه كالصباح والنووي والزركشي العراقي على جميعه جميع الراقي. Duk su Nawawi su Zarkashi duk ta hanya te sun kabi. To mun san matsayin Ibnu Salahi kenan. To menene yake cewa? Qala Ibn Salah fi kalamihi ala al-Wasi: Hadha hadisun, wannan hadisi ne, la yasluhu wa la yu'rafu, bai kyautatuwa har abada, bai gyaruwa. Sa'annan ba a ma san shi ba cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yajuzu an yuhtajja bihi, ba shi halatta a yi hujja da wanga hadisi. To kaga wannan magana ce ta Ibnu Salahi. Dama su an masu inganta hadisi, su an masu raunanawa. To ga abin da ya ce game da wannan hadisi. Wa qala Ibnu Salahi aidan, kuma ya koma cewa wa amila bi hadha kasirun min al-ajami, duk waɗanda abbobayi, abin da aka ce ma al'ajamu bobawa wanda ba balarabe ba, duk wanda ba balarabe ba kamar matsayin bobawa yake, cewa su ka wan aiki da wannan hadisi. To ya ce wa huwa isbatu hay'atin shar'iyyatin, in baka gane ba, ya ce kawo wata kamata, wata sifa ta shari'a, fi salati, a cikin sallah, la ahada biha bi hadisin lam yathbut, wanda yake wannan ɗabi'a da ake kawo cikin sallah gaba ɗaya ba a santa ba. Sa'annan an kawo ta ne da hadisi wanda yake lam yathbut, bai tabbata ba. Walau sabata, mallam ya ce ko da wannan hadisi ya tabbata, lam yakun zalika ma'anahu, cewa jimƙe hannu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya tabbata, to ba shi a ma'ana ta ba. Fa innal ajina fil lugati, abin da aka ce ma al'ajinu fil lugati, huwa rajulul musinnu, shine mutum tsoho, dattijo, mutum wanda a tsoho. Qala sha'iru, mawaki yana cewa wanga baiti, wa sharru hisaril mar'i kuntu wa ajinu. To wanga baiti yana can cikin abiyatu waɗanda yake a cikin alkitabu na Sibawaihi, za ka ga cewa ya kawo waɗannan baitukan. Dama idan mutum ya kasance yana unhwani da kuntu, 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 kuntu cikin dukkanin al'amarin da yake yi, yana sa kuntu, kamar ka ce kuntu shaban qawiyan, kuntu ajinan, kuntu musinnan, kuntu kaza, kuntu shuja'an. To in kana cewa haka ana ce ma kuntu. Shi na asalin baitin shi na fa asbahatu kuntiyan fa asbahatu ajinan wa sharru khisalil mar'i kuntu wa ajinu. Shi na fa asbahatu kuntiyan, ni koma mai dan kuntu, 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 wa asbahatu ajinan, kuma ni koma tsoho, ni wayi gari tsoho, ina dattijo tsoho. To wancan al'ajanu, ko da an ce a cikin wannan sifa ta hadisi manzon Allah hadisi yake ya ko da ya tabbata, to ana nuhin al'ajinu tsohon mutum, shi aka nuhi, dattijo. Wa qala al-imam an-Nawawi fil Majmu'i sharh al-Muhadhabi, al-juz' as-salis, safha 404: qala ashabuna yusannu an yaquma mu'tamidan bi yadayhi ala al-ard. An sunnantar da mutum ya tsayu yana wanda ya dogara akan hannuwa ne bisa ga ƙasa, ya dogara da hannuwa ne akan ƙasa, sawa'an kana min aljilsati, ya tashi ne daga zama, aw min sajadati, ko kuma ya tashi ne daga sajada. Wa kaza idza qama min at-tashahhud al-awwal, haka nan in ya tashi daga tahiyya ta farko, ya atamidu bi yadayhi ala al-ardi, yana kahuwa da hannuwa ne akan ƙasa. Sawa'un fi hadha alqawiyyu, alqawiyyu mutum mai ƙarhi, wa da'ifu da mai rauni, war rajulu da mace namiji, wal mar'atu da mace, duk sawa'un, daidai da daidai suke, fi haza, a cikin wannan. Wa nassa alaihi Shafi'u, Shafi'i shi yayi nasi, ya nassanta haka. Wattafaqa alaihi al-ashabu, dukkanin mutane sahabban Shafi'i kuma sun daidaita akan wannan. Li hadisi Malik ibn al-Huwairisi, domin hadisin Malik ibn al-Huwairisi, wa laysa lahu mu'aridun sahihun an nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi na Malik ibn al-Huwairisi shine sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ga ina sallah. To bai da wani hadisi da zai gitta mai cikin hadisai. Kuma yadda an ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na sallah ga hadisi ingantacce, to ba jimƙe hannu ne shi kai ba, ga sifa nan ta hewa da manzon Allah kai. Wa iza atamada bi yadayhi, idan mutum ya dogara da hannuwa nai, ja'ala badana rahataihi, zai sa tahunan hannuwa nai, wa badana rahataihi, cikin tahuna nai, wa buduna asabihi, da kuma cikunan horutta ne, alal ardi, bisa ga ƙasa. Yace bila khilafin, babu saɓani a cikin dukkanin maluma. Wa amma alhadithul mazkuru, amma hadisi wanda anka ambata, fil Wasiti wa gairihi an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kana idza qama fi salati wa ba'a yadayhi ala al-ardi, ya kasance in ya tashi a cikin sallah yana aza hannuwa ne akan ƙasa, kama ya da'ul ajinu, kamar wanda mai damun kullu kai, fa huwa hadisun da'ifun, wannan hadisi ne mai rauni, au batilun, ko kuma lalatacce na, la asla lahu, babu asali gare shi. Intaha.
Wagga maganar nan ta ƙare ta Imamu Nawawi. Wa qala fi tanqihi da'ifun batilun. Kai, wannan hadisi mai rauni na kuma lalatacce. Na'am, to nan ne dai mun san hadisi, matsayin hadisi maudu'i. Mun san cewa in Abdullahi a cikin Misbahur Rawi yana cewa wa sharru ma li da'ani mawdu'un tala matrukuhul munkaru aw li mu'lala fa mudrajun fal qalbu fal muttaribu, har zuwa ƙarshe. To nan ne ya mahi matsala hadisi wanda za a soka, za a yi suka a cikin hadisi, to babu kamar mi, babu kamar hadisi maudu'i, dan mun san matsayin maudu'i. Shehu Abdullahi ya koma cewa mawdu'uhul ifku ala rasuli bughdan li dinihi wa naili suli, cewa abin da aka ce ma maudu'i shine kira ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan komi ba, dan dai kiyayya ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma dan ɗai neman ɗaukaka ta duniya. Shine ya ce min duniya wal jahali nasri mazhabi, ya ce min duniya saboda son duniya, wal jahali, ko kuma wani takwalci na da jahilci, shi yasa ɗai zai ɗauko hadisi ya kira ma manzon Allah ƙarya, ko kuma nasru mazhabin, nasiri mazhabin, taimakon mazhabarka kawai, kai ɗan ƙungiya kaza na ko ɗan kaza kake, sai ka ɗauko hadisi na ƙarya kai hujja da shi, wanda yake kuma ba ta hishe ka, ba ta hishe ka. Aw lihtisabil ajri, ko kuma domin neman lada. Duk magana ce da a ka'ida ta malaman hadisi da suka kawo. Wannan shina gwadin cewa alal ibadati, ka nemi lada ga ibada, to ko kayi wanga hadisi baka da lada, dan ba a samun lada. Kuma ko kayi domin ka taimaki ƙungiyarka, to ba zai taimaki ƙungiyarka ba, dan hadisi na na ƙarya. Na haka ina kira ga 'yan uwan musulmi masu yin jimƙe hannu domin su tashi. 'Yan uwanmu ne ahlus sunna suna yi, wa'yansu bisa ga jahilci suka yi, waɗansu bisa ga taimakon mazhabarsu suka yi, ƙungiyarsu, wa'yansu kuma bisa ga ganganci su ɓanna ma ahlus sunna rai. To su ji tsoron Allah su daina wannan abin, saboda abuna wanda yake bai tabbata ba a cikin sunna da kuma mustahabbi, bai cikin sunnan manzon Allah. Wannan shine kira na gaba ɗaya. Wa amma hadisu Ibn Umar, to da yake yana yiwa a ce to tunda wanga hadisi maudu'i na, to ai akwai hadisin Ibn Umara wanda an ka riwaito yana yin ajanu, wanda yake wannan hadisi mauqufi na, da yake akwai wata illa da gare shi wadda malam ya bayyana mana ita a cikin abin ga Jam'u Zihni fi Tad'ifi Hadisil Ajani. To wannan illat ga magana nan na ɗauko, ya ce wa amma hadisu Ibn Umara al-mawqufu allazi ruwiya an tariqil Haythami, wanda an karwaito ta hanyar Haithamu, fa huwa hadisun da'ifun, shi ma hadisi na da'ifi, la yuhtajju bihi, ba a kan hujja da shi. Wala hu thalasu durqin ala ma yali, huska uku gare shi akan abin da attahi, kuma dukkanin huskokin ga illa ne. Dan wanga Haisamu din gaba ɗaya yana cikin waɗanda na lalace hadisi, yana cikin waɗanda na lalace hadisi. Qala shaykhuna hafizahullah, malaminmu Allah shi ƙara tsare muna shi, shi ƙara yi mai kariya, shi na Malam Bello Kofa, yana cewa wa hadithul ajani ma'alulun, hadisin gana ajanu mai illa na fa, ma'alulun, an kawo shi ala sigatil maf'uli, amman yuradu bihi, na'am, li'anna asanidahu muqtaribatun, domin isnadai ne dukkanin su ildirabi gare su, suna makarkata, ba su da matsaya guda. Mun san matsayin abin da aka ce ma hadisi mutsaribi. In ka diba cikin Misbahu Rawi, Shehu Abdullahi ya yi bayanin mutsaribi, yana cewa mutaliful aujuhi wa tarjihi muftaqadun mutaribun tarihu fi sanadin kama rawaz ma'ilu fi matni iza salla kasiral khulufi wa shayyabani hudu ja'a mursala wa musalan wa aznaduhu bi ihtila wa narhu farjin an wudu'in itule ma an mujahid rawahu ma uri aw matanin mislu hadisi libazmala wa qad mala mu'allalan lin-nuqla wa laysa fil mali siwa zakati haqqun wa fil mali an thiqati. Haka Shehu Abdullahi ya ce, ba sai mun fassara ba, wannan mutsaribi an san shi. Me Alfiyatul Iraqi yana cewa mutaribul hadithi ma qad warada mukhtalifan min wahidin fa azyada aw sanadin aw matanin in tada fihi tasawi al khulfu amma in rajah. Wannan shine Iraqi kenan. To kaga hadisi ne muttaribi.
Kuma in ma kila wanda abi da ni yana ganin an tahi da shi nesa. Can in mun ka dawo Albaiquniya, Baiquniya ko? Mi yaka cewa? Wa zu ikhtilafi sanadin aw matanin muttaribun inda uhailil fanni. Ko? Duk hadisin da an ka samu saɓani ga matani ne ko sanadi ne, to wani hadisi muttaribi na. Inda uhailil fanni, wajen irin su Ibnu Salahi, wajen irin su da su amma abuta fanni su adda abin su. Na'am, to wanga hadisi, malam ya faɗi cewa hadisi na muttaribi. Ga riwayoyin nan yadda malam zai kawo su. Rawa Abu Ishaqa al-Harbi, gyara ne, ba Arroba ba, al-Harbi. Fi Garibil Hadisi, a cikin Garibul Hadis, ƙala ya ce, حدثنا عبد الله بن عمر، حدثنا يونس بن بكير، عن الهيثم، عن عطية بن قيس، عن الأزرق بن قيس، رأيت ابن عمر يعجن في الصلاة. Ya ga Ibnu Umar yana jimƙe hannu a cikin sallah, ya'tamidu ala yadayhi iza qama, yana jimƙe hannu ya tashi bisa ga hannuwa ne duk sanda ya tashi. Fa qultu lahu ma hadha, nice mai mi a wannan? Fa qala, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, na ga manzon Allah yana yi. Wa qala Shehu Albani, to ku bari ku ji tun inda illa ta faru. Malam Shehu Albani yana cewa al-Haythamu, wancan Haythamu din, huwa Ibnu Imrana ad-Dimishqi. Kun ji wanda ya ce ko? Ku riƙe min wanga, huwa Ibnu Imrana ad-Dimishqi. Wa fil Awsadi li-Tabarani, kuma a cikin Al-Awsadu li-Tabarani, حدثنا علي بن سعيد الرازي قال حدثنا عبد الله بن عمر بن أبان قال حدثنا يونس بن بكير قال حدثنا الهيثم بن علقمة. نعم. قال حدثنا عبد الله بن عمر بن أبان قال حدثنا يونس بن بكير قال حدثنا الهيثم بن علقمة. Haka na? Shi na ko? Bin Qais bin Sa'laba anil Azraqi bin Qais al-hadis. Har zuwa ƙarshen wancan hadisi na Abdullahi ibn Umara. Yanzu nan ne ya, in mun ka diba da an ka ce haddasana al-Haisamu ko bin Alqamata an ka ce, can Albani wa ya ce huwa Ibnu Imrana ad-Dimishqi. Kuna bi da ni? Nan Ibnu Alqamata na, can Ibnu Imrana ad-Dimishqi. Wa fil Awsadi aidan, malam ya ce a cikin Al-Awsadi kuma, haddasana Ja'farun qala haddasana Al-Hasan ibn Sahal Al-Hannad, ana ko? Akhbarana Al-Hasan ibn Sahal Al-Hannad qala akhbarana Abdul Hamid Al-Himmani bi kasr al-ha'i qala akhbarana Al-Haytham ibn Ulayya Al-Bisri. Akwai gyara wurin nan haka ne. Na'am, Al-Bisri anil Azraq ibn Qais bihi, da wancananka matanin. Nan ne idan muka diba Al-Haisam ibn Ulayyata Al-Bisri ko Al-Bisri biswadi, Al-Bisri biswadi. To nan ne ya Haisam ibn Ulayya, can Ibn Imran ad-Dimishqi, can muna da Haisam ibn Alqamata, guda uku kenan. To nan mi malam ya ce, hafizahullah: fa iza ta'ammalta fil isnad al-awwali, in ka kula a cikin isnadin farko, tajidul Haythama rawa hadha al-hadith, ya rawaito wannan hadisi bi wasidati Adiyat ibn Qais anil Azraqi, bi khilafil isnad sani, sabanin isnadi na biyu, wa thalis, da isnadi na uku. Wa tajidul Haythama rawahu anil Azraqi bi ghairi wasidatin, babu ma wasida, can bi wasidatin, nan ne ya riwaito shi bi gairi wasidatin. Wal Haisamu fil isnadil awwali, Haisamu a cikin isnadi na farko, gairu mansubin, bai da nasba, gaba ɗaya bai da nasba. Amman wa nasabahul Albani, sai Albani ɗaya ce huwa Ibnu Imrana ad-Dimishqi, kaga ya kawo mai nasaba tai ko? Wa qala huwa al-Haisamu ibn Imran ad-Dimishqi. Wa fil isnad ath-thani huwa al-Haisam ibn Alqamata. Wa fil isnad ath-thalith huwa al-Haisam ibn Ulayyata. Wa hadha ittirabun bayyinun, bayyanannen makarkata ga wanga hadisi. To, fi hadhihi al-asanid ath-thalathati, a Cikin waɗannan isnadai guda uku. Wa hadha al-ittirabu huwa allazi yusabbibu tad'if al-hadisi li adami dhabt allazi huwa shartun fi sihhati al-hadisi. Saboda bai da ƙa'ida, babu ƙa'ida ko guda a ciki wadda ke kawo minana, wadda a sharaɗi a cikin ingancin hadisi. Mun san sharaɗi a cikin ingancin hadisi ko a husni ko kuma kyawun hadisi, a ce hadisun hasanun. Mun san ƙa'ida wadda akwai kuma bai da ita wagga. Muttasilul isnadi ma shazza wala ulila bil adli bi dam kamula an mithlihi sahihu ay li zatihi wa shurida sama'u fi asahihi aw liqa'u wa sahih alwafi shurudahu lal qada'u illa ma fi. Mun ji wa'annan su ne ƙa'idodi na inganta hadisi, hadisi ya zan sahihi. To wannan mallam ya koma cewa na'am, fa yakunu hadha alhadisu ma'lulan bi illati al-ittirabi. Wani hadisi zai zamo mai illa saboda illar ittirabi, wa huwa da'ifun fi hadhihi al-haysiyati. Wannan hadisi da'ifi na ha'un ta annan a cikin waɗannan i'tibarat duk da an ka kawo da'ifun na, fala taqumu bihil hujjatu. Ana cewa alhaifiyatu, ana iya a ce sifa, ana iya a ce al-i'tibar, ana iya a ce al-asbab, duk alhaifiya yana ɗauka ci. Fala taqumu bihil hujjatu, dan haka hujja ba ta tabbatuwa da wannan hadisi. Wallahu a'lamu. In baka gane ba, mallan ya ƙara ma wata, ya ce walahu illatun ukhra, yana da wata illa ta daban, gara hadhihi illati, wadda ba waccan illa ba. Kaunul hadisi rawahu al-Haisamu anil Azraqi an Ibn Umara marfu'an, cewa ga Haisamu ya rawaito shi anil Azraqi matsayin marfu'i. Wasahihu, amma abin da a mahi ingancin magana, annahu mawqufun, cewa wannan hadisi mawqufi na ga wannan ga Abdullahi Ibn Umar ɗaya ya tsaya, bai kai ga manzon Allah ba. Intaha. In kana son ka diba wannan jam'u dhihni, taro hankula, do lura, duk mai lura a tara mai hankali ya dawo fi tad'ifi hadisil ajani, ka gano hadisin ga na ajanu rauni garai. Wannan littahi in ka biɗe shi yana nan, wanda yake li Sheikh Muhammad Bello ne Muhammad bin Umar Ƙofar Atiku. Wannan mallamin namu shi ya yi minana, shi ya yi wannan littafi. Dama dai mun san wanda ashi, ba sai an haɗi ba ko can. In ka diba cikin jimiyata ina cewa huwa azharun mislu zuhuri zahira wa huwa zuhuru zahiratu min almaji raqin raqabi ruqihi min ra'iqin marriquhu raqin yaruqu kada hanaji gadiqun gadirun gadiyatu tagarrudin gurrun agaru wa gurratun min azlaji bi Muhammad ibn Umar suma samu shaykhina sin Bello Kofa bi laqabihil mutabahhiji. Sai ku bi fassara. Ma sabata ani sahabati, abin da ya tabbata wajen sahabbai wa tabi'ina da tabi'ai wa ulama'il mazahibi da malumman hadisi da malumman mazhaba min salafi salihi, daga wajen salafus salihi wal khalaf da khalaf, li hadisi jilsatil istirahati, ga hadisin zaman hutu. Wannan hadisi na zaman hutu shi na mutum ya yi raka'a ta farko sai ya yi zamanai kamar yadda ni bayyana, ko kuma raka'a ta uku sai ka yi zamanka. To shi aka ce ma zaman hutu. To shin mi a matsayin hadisin? To bari mu gani. Faqad sabata inda sahabati wa tabi'ina wa a'immatil madhahibi min as-salafi salih wal khalaf fi hukmi jalsatil istirahati, fa zahabu ila adami sunniyatiha. Dukkanin waɗanda sun tahi akan cewa gaba ɗaya ba sunna na ba, gaba ɗaya ba sunna na ba. Kuma ku riƙe min ƙa'ida, abin da as-sunna huwa ma fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fawadhaba alaihi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata kuma ya doge a kai ne, shi as-sunna, ya ci gaba ko da yaushe yana yi. Shi kuma mustahabbi, na'am, huwa Ma fa'alahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fawadhaba alaihi wa azharahu fil jama'ati, ya bayyana da shi a cikin jama'a, ya yi shi kuma ya bayyana shi ko ina. To bari mu ga sallar manzon Allah da ya yi gaba ɗai tsawon rayuwa tai tun aiko shi cikin shekarar nan 20, kaka manzon Allah ka sallah. Na'am, ba mu gani, mun yi magana akan abin da ya tabbata ga sahabbai ko? Faqad sabata inda sahabati wat tabi'ina wa a'immatil mazahibi min as-salaf as-salih wal khalaf fi hukmi jalsatil istirahati, fa dhahabu ila adami sunniyatiha kama satarawnahu fi ma yali. Ga hadisin nan, babu hadisin da ya karhi ne, duk hadisi game da jilsatul istirahati babu kamar wanga. Wa fi sahihil Buhari, kun gani, wa fi sahihil Buhari hadisi safha hadisi rakam 823: حدثنا محمد بن صباح أخبرنا هيثم أخبرنا خالد عن أبي قلابة أخبرني مالك بن الحويرثي، إيه نعم، أخبرنا هشيم كو أخبرنا خالد عن أبي قلابة أخبرنا مالك بن الحويرثي الليثي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قاعدا. Duk sanda ya kasance cikin witiri a cikin sallah tai, bai zabura ya tashi sai ya zauna zamna zama, in raka'a ta farko ta, in raka'a ta uku. Wannan shi a witiri a cikin sallah mai raka'a huɗu kenan. To bai zabura mai raka'a biyu cikin zama na farko, ciki zai yi zama, in ya zauna zaman hutawa sai ya koma miƙewa. To bare mu gani menene a abin da malumma sun kace, dan mu za mu bi tahiya ta malumma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal mala'ikata, a cikin hadisi, la tada'u ajnihataha li dalibil ilmi ridan bima yasna'u. Mala'iku na aza, hadisin dai mun san shi. To cikin wannan hadisi manzon Allah ke cewa fa innal ulama'a warathatul anbiya'i, magadan annabawa na su mallamai. Manzon Allah ya ce annabawa ba su gadar da komi ba illa ilmi. Duk wanda ya yi riko da ilimi to ya yi riko da minana, ya yi riko bi hazzin wafirin. To ma'ana nan ne abin da malaman nan na kawo, dole sai ka yi riko da shi. In baka bi shi ba, baka bi gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ban ma ba. Abinda ya ban ma gadon ilimi ga malumma. To bare mu gani mi malumma sun kace, daga malumman sahabbai har abin da ya yi ƙasa, kai ba shi ba, har zuwa gami mu'asarinmu ko kuma mu'asiruna lana, waɗanda yake 'yan zamaninmu, irin Albani, irin Uthaymin. Bare mu gani mi sun kace a cikin wannan tahiya. Faqad thabata in mun karanta shi, mun karanta hadisi. To bare mu gani. Qala imamu ahli sunnati wal jama'ati, shi dai kowa ya san haka aka ce mai imamu ahli sunna Ahmadu bin Hanbali, Ahmadu bin Hanbali, laysa li hadha al hadisi thani, na ɗaya bai da na biyu. Wanga hadisi shi ɗaya yake irin wagga riwayat da wanga lafazi. Ahmadu bin Hanbalin haka ya ce. Kuma wanda ya kawo wagga magana ta Ahmadu bin Hanbalin shi a Ibnu Rajab al-Hanbali. Ga maganan nan tahi. قال ابن رجب الحنبلي في كتابه فتح الباري شرح صحيح البخاري الجزء السابع صفحة 283. إيه؟ Ibn Hajarin. To nan ne akwai Fathul Bari, wa kakwa aza wanga Fathul Bari na Ibn Hajarin al-Asqalani. Magana ta yana ta hita cikin Fathul Bari. Wanga in me yake da suna Ibn Rajab na al-Hanbali, gaban Ibn Hajarin yake in ga shekaru, ga shekara ta hijira, ga shekara ta hijira.
Shi ma ya sharhi ne. Shi ma ya sharhi ne.
Shi ma ya yi sharhin Buhari.
Ya sa mai.
Ya sa mai Fathul Bari. Wancan ya yi sharhi ne ya sa mai Fathul Bari, dakan mutane su rudu. Wanga da gare mu mujalladi 10 na.
Mujalladi 10 na, kuma bai ƙare sharhin Buhari cikinsu ba. Mujalladi 10 bakin maganar sallah sun ka tsaya, bakin juzu'i na farko. Da ya ƙare shi zai kai mujalladi 100. Na'am, mutuwa ta yi mai gaugawa. Na'am, cikin juzu'i 8, cikin juzu'i guda an yi juzu'i 10 ƙaƙa, ko 8 so 10, 10 so 8, kaga 80. Na'am. Wa abin da yake cewa a cikin wanga littahi, ƙala Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbalin da ya kawo wanga hadisi na nawa, na Malik ibn al-Huwairisi, da ya kawo shi sai Ibn Hajarin ya ce, da ya ce laisa li hazal hadisi sanin, sai ya koma cewa a'a, Ahmad ibn Hanbal hikaya ta Ibn Rajabin yayyo, ya ce ga abin da Ahmad ibn Hanbalin ya ce, wa hadha yadullu ala anna ma ruwiya fihi hazihi aljilsatu. Duk inda an karwaito wanga zama, duk hadisan da na taho wanda ba na Malik ibn al-Huwairisi ba, duk inda an karwaito shi gaira hadisi Malik ibn Huwairisi, in bacin hadisin ga na Malik ibn al-Huwairisi, fa innahu gairu mahfuzin, ba mahfuzi na ba, kenan shazun na. Duk inda ka san shi ka muƙabala da mi da mahfuzi, duk inda an karwaito shi to shazun na, ga wanda a tabbatacce. Wa qala aidan, kuma ya koma cewa wa zakara ba'aruhum, sashin maluma, shi Ibnu Rajabin ya ce manya-manyan malumma sashin su ya ambaci annahu harrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa inna ma harraja asl al hadisi, sai dai sun hidda asalin hadisin cikin hadisan gaba ɗaya, sun ka ɗauko tun asali sun ka hisuwa. Walan najid fi kitabaihima hazihi labzata, ba mu samu wannan lafazi ba na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa idza kana fi witrin min salatihi lam yadhhar hatta yastawi qa'idan, babu shi cikin duk riwayoyin su. Shi yasa an ka ce shi ɗaya yake banta da shiya Malik ibn al-Huwairis. To nan ne ya ce wa zahiru wallahu a'lamu annaha wahamun, wannan rauni ga wagga riwaya min ba'd ruwati, rauni na na sashen, wahami na daga sashen masu riwaya hadisi, wahami ne daga sashen su. Faqala fi mawdi'in akhara, ya koma cewa ga wani wuri, min sab'a mi'ataini wa sittin wa samanin ila sab'a mi'ataini wa thamanin wa samanin. Wa qala al-aktharuna, akwai alif da lam nan. Wa qala al-aktharuna hiya ghairu mustahabbatin, gaba ɗaya shi jalsatul istiraha ba mustahabbi na ba. Falil mustahabbu, abin da an mustahabbi, idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati thaniya an yanhada qa'iman, ya zabura tsaye da ya tashi daga sajada ta biyu in ga zama na farko. Yace hakahu Ahmadu an Umara wa Ali ibn Abi Talib kenan, wa Ibn Mas'ud alqari cikin sahabbai. Wa zakarahu Ibn al-Munziri an Ibn Abbas bi isnadihi an Nu'man ibn Abi Ayyash qala, min Nu'man ya ce أدركت غير واحد من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم فإذا رفع رأسه من السجدة الأخيرة أول ركعة والثالثة قام كما هو ولم يجلس، زي تاشي بيتما. واستمر ابن رجب الحنبلي ya miƙe yana cewa bistidlalil hujjaji, yana kan hujjoji. Ku kula wa alhambali na cikin yan hambaliya ba kowa ya kai gare ba. Ina son a kula da wannan. Yan gida na ka magana, in ahalus sunna kaka takama biyar imamu ahli sunna, to ga wanda ya tsotso daga cikin mazhaba, kuma su a kusan gimshikai cikin mazhaban. Fi dhalika qailan wa fi hadisi Yahya ibn Khalid az-Zuraqi an abihi an ammihi Rifa'at ibn Rafi'in an annabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annahu allama al-musii'a fi salatihi wa qala lahu ba'da an amarahu bis-sujudi thumma bil-qu'udi thumma bis-sujudi fa qala lahu qum, ya ce tashi. Haka ya ce ma al-musii'u salata, wannan ɗin nan kowa ya san shi. Haka ya ce mai ya tashi, bai ce zauna ba sannan ka tashi. Wa shi na wanda ya zo cikin masallaci ya yi sallah, bayan ya ƙare ya yi sallah ya ƙare kamar ƙotun kurciya ya yi ta ƙare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai kai taho, ya to ya ce tahi ka koma ka yi sallah. Ya koma ya taho, manzon Allah ce ba ka yi sallah ba, koma ka yi sallah.
Ya koma, manzon Allah ya ce mai ka tahi ka koma yin sallah, baka yi sallah ba. Ya dawo bakin haka ya iya. Manzon Allah ya fara koya mai sallah tun karatu, tun kabbara, ka yi kabbara harama, ka yi karatu, bayan ka yi karatu ka yi ruku'i, ka taso daga ruku'i, ka yi sujuda, ka taso daga sujuda, ka koma yin sujuda, ka taso daga sujuda tsaye tsaf, ba ka zauna ba. Shi na ce summa qum. Wanga hadisin wa akhrajahu al-Imamu Ahmadu kenan a cikin Musnad nashi bi hadha lafzi, da daidai wanga lafazi, daidai wanga lafazi. Wastadalla bihi ala annahu la yajlisu qabla qiyamihi, bai zama kamin ya tashi. Aka koma faɗa ma ala annahu, Imamu Ahmad al-Hanbali shi ya ce to wanga hadisi hujja na cewa manzon Allah abin da yaka ƙoƙari ya lura sheka kakkai jilsatul istiraha, ya lura sheka, ya ce yana gwadin wacce manzon Allah bai tashi, bai zama kamin tashi ne, tashi ya kai direct. Wa akhrajahu at-Tirmidhi aidan wa hasanahu ma'a anna hadith Rifa'ata hadha fihi ta'lim an-nabi sallallahu alaihi wa sallam li hadha al-musii ashiya'an min masnunati salat. Cewa Tirmizi ya koma hidda wannan hadisi tare da wanga hudun magana teta. Na'am. Baqiya li 20 daqa'iq. Na'am, cewa wanga kafa hujja na ya kai shi imamu wannan Ahmad ibn Hanbali ya ce ciki akwai karantarsuwa Annabi ga wanga almusi'u bi salatihi. Wannan karantar sai na manzon Allah ka yi abubuwa na minana na sunnan manzon Allah a cikin sallah, amma ba a koya mai mi ba, jilsatul istiraha da an ka to cewa an ka yi tashi. Qala Ibn Rajab fi mawdi'in, ya koma cewa abin da yasa ni ɗauko shi, kowa ya yarda da shi, mu mun yarda, masu jilsatul istiraha sun yarda. Kuma shine mallam Ahmad ibn Hanbal na mu dai kula hadis.
Ashiya an ko ashiya wajen karanta.
Mina.
Da musi'u fi ta'lim.
Na a karamaka Allah.
Sai aka son ka karanta ashiya.
Ai ka san su maluman arabiya, in har kai ga arabiya duk wanda har karanta daidai na kana hidda kanka. Ana tanwini wurin rashin tanwini, ana mi, ana mi, ana mi, duk gashi nan. Wurin namiji aka shi na Shehu Abdullahi can a cikin abin ga. To. Qala Ibn Rajab fi mawdi'in, qala al-Bukhari. Dama, dama, aw, fihi ta'limun nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala al-Bukhari, nan ne Ibn Rajab na ya ce, qala al-Bukhari wa qala Abu Usama fil akhiri hatta tastawiya qa'iman. Nan Buhari na mai gidana da ya kawo hadisi na almusi'u bi salatihi, da ya kawo hadisin nan an ka koro an hakai ƙarshe, Buhari na son ya gwada ma nan ne ya ba jalsatul istiraha za a yi ba, tashi za a yi. Sai kawo riwaya amman bisigatil jazmi dan ka san ingancinta. Dama in ta taho bisigatil jazmi, to in ta taho bisigatil jazmi to sahihiya ta. In ta taho bisigatil tamridi to na aka adda magana ko can inda yaka cewa lada tafawutin Buhari kuddima fa Muslimun fa ma hawa shartahuma fa shartu awwalin fa sani summa ma lil ghairi wa sahiha lam yutammima wa Muslimun wafaqahu illa fi 20 ma'a 300 lam yafi ko inda yaka cewa lakinna asalahu la minana sunnata yuri to wa ma bihil jazmu fal ihtisari, wa ma bihil jazmu fal ihtisari, shi wannan ta, amma bari mu dai mu ci gaba. Na'am, ga abin da ya ce, hatta tastawiya qa'iman, sai ka daidaita, haka ya karanta shi. Wa kharraja al-Imamu Ahmadu al-juz'u al-khamis safha 343 min hadisi Shahr ibn Hawshab an Abdurrahman ibn Ghanm anna abana ko anna Aba Malikin al-Ash'ari jama'a qaumahu faqala. Wanga Shahr ibn Hawshab ga bayani ne nan tahi, dan kan mutum ya ce to wai wanga wane na, wanga wane na, to bari in Allah ya so ga bayani ne nan tahi.
Faqala, ya ce, ijtami'u u'allimukum salata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fa zakara al-hadisa. Sai ya kawo wannan hadisi na almusi'u bi salatihi, ya kawo shi. Wa fihi, cikin wannan hadisi, annahu sallallahu alaihi wa sallam salla bihim wa zakara sifata salatihi, ya ambaci sifar sallar manzon Allah. Wa qala fiha, ya ce a ciki, thumma kabbir, kai kabbara, wa summa kabbara, sa'an nan yayi kabbara, wa kharra sajidan, ya duka yana mai sajada, summa kabbara fa sajada, ya koma kabbara yayi sajada ta biyu, summa kabbara, sa'an nan ya koma kabbara wurin tasowa, ya ce mina na, fantahada qa'iman, ya zabura tsaye. Abin da ya sa ya kawo annuhud, saboda ka san ba ma da sauƙi an ka zabura ba, ba batun a zauna a huta ba. A falamma qada salatahu qala, ya ce, ihfazu, ku kiyaye, fa innaha salatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wagga ita a sallan manzon Allah, babu jalsatul istiraha, ita a sallan manzon Allah. Nan ne ba to. Na'am. Ila an qala, har ya ce, wa min ashabina wa ashabi Shafi'i man qala hiya mustahabbatun liman kabira wa thaqula badanuhu. Ita mustahabbi ta ga wanda ya girma ya zan dattijo, jiki ne ya yi nauyi, li'annahu yashuqqu alaihi nuhudu mu'tamidan ala rukubatayhi min ghairi jilsatin, cewa yana wuya gare shi wanda ya tsuha haka ya tashi zabure ba tare da ya yi ba, ba tare da ya dan zauna ya huta ba. Wa amma Shahr ibn Haushabin, shi Shahr ibn Haushabin din ga, fa huwa min kibari tabi'ina wa huwa thiqatun inda al-muhaddisina. Wa rawa Harbun al-Kirmani an Ahmada bin Hanbal Shahrun thiqatun, haka ya ce. Wa ma ahsanu hadisihi, mi a mahi kyawun hadisi ne. Wa qala Tirmizi, Imamu Tirmizi ya ce, qala Yahya, ya qala Muhammadun, ya'ani al-Bukhari, kaga ɗalibin Buhari na dama Tirmizi. Yace menene Buhari ya ce? Shahrun hasanul hadisi. Wa qala Ahmadun al-Ajli Shahrun thiqatun. Wa qala Yahya ibn Ma'in Shahrun sabtun. Wa qala Yaqub ibn Sufyan, gyara na, fa huwa thiqatun. Wa hamalu hadisa Malik ibn al-Huwairis ala misli zalika, inji Ibn Hajar al-Hanbali. Yace malumma sun ɗauki wannan hadisi akan ƙaƙa, ala misli zalika, cewa lalle hadisin na Malik ibn al-Huwairisi irin cewa sai ga wanda ya yi, sai ga wanda ya tsuha, yayi rauni, yayi rauni ga jiki ne. Wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu ahyanan lamma kabira wa saqula badanuhu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsuha, jiki ne yayi nauyi, ya taɓa yin wannan. Fa inna wufudal arabi idza wafadat ala nabi sallallahu alaihi wasallama fi minana, inna ma wafadat ala nabi sallallahu alaihi wasallama fi ahiri umrihi, cewa dukkanin jama'o'in Laraba da ke tahowa ƙasashe ƙasashe inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun taho na bayan an ƙare yaƙuƙa gaba ɗaya an zauna, suka ta tahowa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yashhadu li zalika anna akabira sahabati, cewa manya manyan sahabbai, kaga su al'asharatul mubashsharuna bil janna, su an suna ciki kenan. To sa'an nan da sauransu, al-mukhtasina bin nabi sallallahu alaihi wasallam, yan gaba gaba na kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yakunu yaf'aluna dhalika fi salatihim, ba su yin wannan a cikin sallar su. Fadalla ala annahum alimu, sun san cewa anna zalika, cewa wannan zaman na jalsatul istiraha, laysa min sunani salati, bai cikin sunnonin sallah mutlaqan, sake babu kaidi, ba a ce sai kaza ba, bai sai kaza. Wa qala aidan, wa man lam yastahibba hadha al-julus bil kulliyya, qala, ya koma cewa waɗanda ba su so a yi zaman ba, ko kana da rauni ba a son ka yi shi. Ƙala ya ce, innahu min al-af'al al-mubahati allati tuf'alu lil hajati, sai in buƙata ta taho kawai ka yi ilaiha, in akwai buƙata. Ka tarawihi li karbin shadidin, kamar kana jin raɗaɗi ƙwarai, rashin lahiya ta yi ma tsanani, kana jin raɗaɗi, baka iya zabura da ƙarfi, baka iya mi, to irin wannan buƙata ta kaga halal, kamar kulu wa sharabu, ku ci ku sha, in ka ci baka da lada, baka da zunubi, in kuma ka ƙi ci baka da lada, baka da zunubi. Haka jilsatul istiraha take kenan. Magana su ko kai kenan mi kai saba halala wa daf'il mu'uzi, da kuma tunkuɗa abin da ke cuta ma, kaga ko shi halal na.
Kana sallah kunama ta taho, kaga za ka yi kariyar kanka da ita, ko maciji, ko kuma kila ka cinki mota ta kuci, sai ka samu wuri ka raɓe. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan, mimma laysa bi mazmunin, ga abin da ba sunna na ba. Intaha. Wa fil hadisi wa fit tamhidi, ya zaka a cikin at-tamhidi, ihtalafa al-fuqaha fi nuhudi an sujudi ila al-qiyami. Fa qala Malik wal Auza'i wa Thawri wa Abu Hanifa wa ashabun yanhadu ala suduri qadamaihi. Dukkaninsu sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zabura bisa ƙawahu ne, wala yajlisu, bai zama. Wa ruwiya zalika an Ibn Mas'ud wa Ibn Umara wa Ibn Abbas. Wa qala Nu'man ibn Abi Ayyash, Nu'man ibn Abi Ayyash ya koma cewa adraktu ghayra wahidin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama yaf'alu dhalika. Na riske sashin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkaninsu suna aikata wannan. Cikin Tamhidu ya ce yaqsudu annahu la yajlisu, ba shi zama shi manzon Allah. Wa qala Abu Zinadi zalika sunnatu, shi wannan rashin zaman shi a sunna. Wa bihi qala Ahmadu, Ahmadu da wannan yayi magana, wa Ibn Rahawayhi, da Ishaq ibn Rahawayhi. Wa qala Ahmadu akasarul ahadisi ala hadha, duk mahi yawan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ne. Qala al-Athrumu ra'aitu Ahmada yanhadu ba'da sujudi ala suduri qadamaihi wa la yajlisu. To ga aiki ne nan shi ma, ko da ka ce tahiyar ka abin ga qabla an yanhada. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, shi kuma gashi nan fil Fatah, a cikin Fatahul Bari nashi, al-juz'u sani safha 391, wa lam yastahibbaha al-akthar, ya ce mahi yawa ba su so wannan ba. Wa ihtajjal Tahawi bi uluwi hadisi Abi Humaydin anha, ko da hadisin nan na Abu Humaydin wasu na kawo shi hujja akan cewa ciki ai akwai jilsatul istiraha. Sai Ibn Hajar al-Asqalani ya ce Tahawi ya ce wa babu shi ciki. Fa innahu saqahu bi lafzi fa qama wa lam yatawarrak, ya tashi bai zauna ba. Wa akhrajahu Abu Dawud aidan. Mun san at-tawarruk kamar zama irin na tamatela, amma dai wanga kamar irin wannan zaman na tunda ya kawo shi haka. Wa akhrajahu Abu Dawud aidan kazalika. Qala falamma takhalafa, to tunda sun saba a cikin hali guda biyu, zama cikin lalura ta nauyin jiki ko rashin lahiya ko tsuha, da kuma rashin yin zaman, wannan hali biyu kenan. Amma in kana da ƙarhinka, kana iya komi, matashi, kana iya komi lahiya lau, kai ba a ma batunka, baka cikin nan wagga magana, kai babu batunka zauna. Na'am. Ihtumila an yakuna ma fa'alahu fi hadisi Malik ibn al-Huwairisi, sai a ɗauki, sai a yi jam'i bainal hadisaini, ko cewa shi lokacin hadisi na Malik ibn al-Huwairisi, sai a ɗauki li'illatin kanat bihi faqa'ada li ajaliha, saboda illa ta dattijantaka da ɗan rashin jin ƙarhin jiki, shi yasa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna. Dan an ce ma duk kwana 20 yayi tare da manzon Allah, an ka samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura. Na'am. Shin ina na ake? La anna zalika min sunnati salati, ba wai dan cewa wannan na, ba dan cewa yana sunna ba ga sallah, haka Tahawi ya ce. Summa qawwa zalika bi annaha law kanat maqsudatan la shuri'a laha zikrun makhsusun. Ya koma cewa ai da ta zan ita aka nuhi ibada zaman na, to da an bashi matsayi ne, keɓantaccen matsayi ne. La shuri'a, da an shar'antar da zikirun makhsusun, keɓantaccen ambato, laha a kanta, laha akan ita zan. Wa uqiba, an ka koma biya, bi annal asala, cewa abin da a asali adamul illati, babu illa, dan haka babu zaman. Wa bi anna Malik ibn al-Huwairis huwa rawi hadisi sallu kama ra'aytumuni usalli, shi ya rawaito hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli. Fa salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, duk sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayyo, dakhilatun, wadda ta shiga ta fi hazal amri, ta shiga a cikin wannan al'amarin. Dan haka, haka duk sahabban manzon Allah na ga yana yi, babu jilsatul istiraha, dan haka kai baka samu kai ba. So na'am. Wa qala bi qalilin wa tamassaka man lam yaqul bi istihbabiha bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai tafi akan mustahabbacin ta ba, shi ma ya koma riko, ya ce la tubadiruni bil qiyami wal qu'udi fa inni qad baddantu. Kakku yi gaugawa ku yi tsere da ni wajen tashi da minana da zama, dan na yi minana jikina yayi nauyi.
Fadalla ala annahu kana yaf'alu hali hadha sababi fala yushra'u, ba a shar'anta wannan ba, illa fi haqqi man ittafaqa lahu nahwu zalika. Babu wanda an kai da shi sai wanda ya zamni, sai wanda yana da matsala ta illan nauyin jiki ko rashin lahiya, shi an kai da shi dan zauna, shi an kai da. Kuma wannan illa mu muna da summal qiyamu, summa salatu bil qiyami bil qu'udi bi istinadin bil kaza bil kaza, an san akwai shi cikin Malikiya. Iza ulima annahu fa'alaha ala annaha sunnatun, sai in an san cewa ya aikata wannan akan sunna ta, yuqtada bihi fiha, da za a yi koyi da shi ciki. Wa amma iza quddira annahu fa'alaha lil hajati, in an ka kudurta ce, in an ka tabbatar da cewa yayi ta domin wata buƙata, to lam yadulla ala kauniha sunnatan min sunani salati, babu abin da ke gwadi akan ta kasance sunna cikin sunnonin sallah. Fa haza tahqiqul manadi fi hadhihi al mas'alati, ya ce wannan shi a abin da an ka rataya wannan matsala a cikin matsalar jilsatul istiraha dan illa na. Yace wa qala Ibn Daqiq al-Idi rahimahullah fi kitabihi al-Ihkam sharh Umdat al-Ahkam, shi ma ya ce haka, safha 251: innal af'ala idza kana lil jibillati aw darurati al-khilqati la tadkhulu fi minana fi anwa'il qurab al-madlubati, ba ta shiga cikin minana, cikin ibadodi waɗanda aka son ka yi. Kama qala al-Mughira ibn Hakim, kamar yadda Mughira ibn Hakim ya ce, annahu ra'a Abdullahi ibn Umar yarji'u min sajdataini min as-salati ala suduri qadamaihi, cewa ya ga Abdullahi ibn Umar a cikin sajada ta guda biyu, ƙarshen sajada ta guda biyu. Kyau ga wanda ya kowa koyi da sunnan manzon Allah, ko koyi manzon, ko ice manzon Allah ya kewaya sai ya kewaye, in duci ya tsotsa sai ya tsotsai, in dai biye sunna na. To bari mu jiya, sai gashi ya yi jilsatul istiraha. Falamman sarafa, yayin da ya juyo ga sallah ta, zakartu lahu zalika, sai dai shi Mugiratu ibn Hakimin ya ce, na ga kai zaune cikin raka'a ta farko da ta uku. Ya ce ma Abdullahi ibn Umara, na ga ka zauna cikin raka'a ta farko da ta uku. Faƙala, ya ce, kai saurara, innaha laysa min sunnatin salati, ba ho sunna ta ba, kakka ta hika riƙe, ba ho sunna ta ba. Wa inna ma af'alu zalika min ajali anni ashtaki, dan ho ina cikin matsala na. Da ya zo can wurin yaƙin Haibara, ya samu abin ga ƙawahu, an ɗan yi mai abin ga. Yahudawa sun same shi, sun kawo mai matsaloli ga ƙawahu, saboda haka yayi. Ya ce saboda irin matsalar da nake ji a cikin ƙawahu na hudan ne, don haka kakka aza sunna ta ka riƙa. Na'am. Wa fi hadisin ahara gairu haza fi fi'ilin ahara libni Umara qala, ya ce, inna rijlayya, haƙiƙa wa ƙawahuna, la tahmilani, ba su imini nan ne ya. Qala fa in ta'ayyada hadha ta'wila bi qarinatin tadullu alayhi, misl, na'am, misl an yatabayyana anna af'alahu as-sabiqata ala halati al-kibri wad-da'fi lam yakun fiha hadhihi al-jilsa, aw yaqtarinu fi'laha bi hali al-kibri min ghairi an yadulla dalilun ala qasdi al-qurbati, fala ba'sa bi hadha al-istidlali. Wagga nukuda gaba ɗanta ban tsaya ne ta haƙiƙi akan karatunta ba, don haka a ƙetare mai ita. Wa qala Ibn Qudamata, Ibn Qudamata ya ce al-Miqdas fil Mughni, a cikin al-Mughni, wa talafat riwayatu an Ahmada hal yajlisu lil istiraha, faruwiya annahu la yajlisu, an ka ce bai zama, wannan Ahmad ibn Hanbal, wa huwa ikhtiyarul Halqi, wa rawa dhalika an Umara wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Ibn Umara wa Ibn Abbas, wa bihi yaqulu Malik wa Thawri wa Ishaq wa ashabur ra'yi. Wa qala Ahmadu akasarul ahadith ala hadha, don mun yoshi. Wa dhukira an Umara wa Ali wa Abdullahi. Wa qala Nu'man ibn Abi Ayyash, don mun yoshi, adraktu ghayra wahid min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam yaf'alu zalika, ay la yajlisu, bai zama. Qala Tirmidhi wa alaihi al-amalu inda ahli ilmi, wannan akai ne yake inda ahlul ilmi. Dan haka mun san cewa al'amalu, abin da Shehu Usmanu ya ce, na'am. Wa qala Shehu Nasiruddin al-Albani fi silsilati al-ahadith as-sahiha, al-mujallad al-juz' as-sadis, safha 381.
An Abdurrahman, hadisi na ya riwaito ingantacce, an Abdurrahman ibn Yazida qala ramaqatu Abdullah ibn Mas'ud fi salati fara'aituhu yanhadu wa la yajlis. Abdullah ibn Mas'ud na qala, ya ce yanhadu ala suduri qadamaihi fi raka'ati al-ula wa thalithati. Rawahu Tabarani fil Kabiri wa rijaluhu rijalu sahihi. Kadiba silsila ta Albani a sahiha, za a ga wanga hadisi, mujalladi na 6, juzu'i na 6, shahi na 381. Abinda ya ce, fara'aituhu, ni gane shi, shi Abdullahi dan Mas'udu, yanhadu, yana zabura, wala yajlisu, bai zama. Kala ya ce yanhadu, yana zabura, ala suduri kadamai, akan dugadugai ne, fin raka'atil ula, ga raka'a ta farko, wa thalisati, da ta uku. Rawahu Dabarani. Yace qala Shehu Ibnu al-Usaymin rahimahullahu fi Majmu'il Fatawa wa Rasail fadilati Shaykh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, al-juz'u الثالث عشر، صفحة 217، للعلماء في جلسة الاستراحة ثلاثة أقوال. Na ɗaya, al-istihbabu mutlaqan, wasu sun ce mustahabbanci na. Alqawlu thani adamul istihbabi mutlaqan. Na'am, na biyu kenan. To, wajahul idlaqi nan ne gaba ɗaya cikin kowane wuri, kowane wuri za ka yi in bisa ga istihbabi. Na ƙauli na farko kenan, kowane wuri, in cikin matsala, in cikin rashin matsala. In cikin matsala kana da nauyin jiki ko rauni, in cikin rashi ne, to za ka yi. Wasu suka ce a'a, adamul istihbabi mutlaqan, gaba ɗaya ba ka yi da cikin matsala da rashin matsala. Alqawlu thalisu at-tafsilu bayna man yashqu alaihi al-qiyamu mubasharatan fayajlisu wa man la yashqu alaihi fala yajlisu. Haka ya ce, wanda adda matsala zai zauna, wanda bai da matsala ba zai zauna ba. Wa qala Ibn Usaymin, to mi Usaymin ya ce, wa hadha al, wanga ƙauli na uku cewa sai kana da matsala kenan, ya bi Malikiya, sai kana da matsala sannan kai zama. Yace huwa allazi amilu ilaihi ahiran, ni dai na dawo akai ne nake, babu batun jilsatul istiraha ta. قائلا أيضا بقليل، وحملوا الحديث السابق الذي رواه البخاري عن مالك بن الحويرث أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فإذا كان في وتر من صلاته لن يرحل حتى يستوي قاعدا، أنه ذلك كان في آخر حياته عندما ثقل بدنه وضعف. Yace ko shi ya ce manzon Allah sadda abinda za a ɗauki wannan hadisi sadda ya ɗan ji nauyin jiki na, la'anna Malik ibn al-Huwairis kadima ala Nabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yatajahhazu fi ghazwati Tabuka, yana tattalin abin gan yaƙin Tabuka. Fi zalika alwaqti qad kabira wa bada'a bihi da'afu, ya fara jin nauyin jiki ne. Hukumu jilsatil istirahati lil ma'mumi. Wannan za mu ɗauki ɗaya magana Ibn Taymiyya. An kawa Ibn Taymiyya tambaya, wa su'ila Shaykhul Islami Ahmad ibn Taymiyya al-Harrani an rajulin yusalli ma'muman, yana sallah mai biyana, wa yajlisu bayna rak'atayn jilsatal istirahati, yana zaman istiraha, wa lam yaf'al zalika al-imam, kuma ga liman bai haka nan suka yi ko. Fa inna zalika, sai ya ce fa hal yajuzu lahu zalika, ya halatta ya haka? Fa ajaba bi mawdi'aini. Fal awwalu wa hal hadha, sai ya ce wa hal haza illa fi'ilun fi mahalli ijtihadin, wanga ba komi na ba, ijtihadi za a yi nan ne. Fa innahu qad ta'arada fi'il hadhihi sunnati, shi wa wanda ka zama liman na tsaye, shi na zaune, wai jilsatul istiraha, to wa ya saba ma aikin sunna, saboda mun san can ga sunna an ce ju'ilal imamu li yu'tamma bihi, sai kai jaman ka limami na can. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to tun nan ka saba ma sunna. Yace mi wal mubadaratu ila muwafaqatil imami, dole na yayi gaugawa ya dace da liman, shi abin da ya dace. Fa inna zalika aula min at-takhalluf, yayi zama nai, to a'a, ba shi za a yi ba, ya tashi bi limami ne. Wasani ya koma cewa wa mislu hadhihi al-masail hiya min masail al-ijtihadi, shi da yana cikin matsalolin ijtihadi, mas'aloli na ijtihadi. Wal aqwa anna mutaba'at al-imami aula min at-takhalluf li fi'l al-mustahabbi.
Yahi a ce ka yi zaman ka kana can ka bi liman, yahi ka tsaya yin mustahabbi, saboda biyan liman amri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ihbari na, amma yana nuhin mina na al'amru. Na'am. Sai ya ce wallahu a'lamu, intaha majmu'atul fatawa na wannan na Ibn Taymiyyah, at-talkhis.
Minti na zan baka na talhisi a nace.
Minti 2.
A tsakanin Allah minti 5.
To mu gano qad sabaqa anna ulama al-hadisi At-talkhis lima fi mawdu'il bahth, akan abin da mun ka aza bahasin nan, an hadisil ajani, game da hadisin dunkula hannu, wa hadisi jilsatil istirahati, da hadisin zaman hutu cikin sallah.
A talhis.
Ga talhisi nan zan yi. Qad sabaqa anna ulama al-hadisi, ya tabbata cewa maluma hadisi, ajma'u ala budulani hadisil ajani, gaba ɗaya sun tafi akan hadisul ajani na ƙarya na. Don haka kowa shi guda ne ajanu. Kuma in ka ga mutum na ajanu, in kana da wurin yi mai nasiha ka sanar sai yana ya bai sani ba, ka ce mai to abin ga da kaka ganin kamar kana sunna, wallahi ƙarya ta an kawa manzon Allah. Addini yufhamu bittaqwa la bil hawa. A haka malamin mu kullum ka faɗa muna, hafizahullah. Na'am, ala annahu la asla lahu fi shari'atil islam, bai da asali cikin shari'ar musulunci. Wa amma hadisu jilsatil istiraha faqad qala Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ya ce laysa li hadha hadisi sanin, babu na biyu gare shi, shi ɗaya na. Qala Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali ya ce fa hadha yadullu ala anna ma ruwiya fihi hadhihi al-jilsatu, cewa duk abin da an karwaito wannan zama na jalsatul istiraha, to min al-hadisi gaira hadisi Malik ibn al-Huwairisi, in bancin hadisin Maliku dan Huwairis, ya ce gairu mahfuzin, shazun na kenan. Duk hadisin da za a kawo ma da an ce ma to ai ga wata riwaya, ka ce shazi ya ce wacce Ibn Rajabin al-Hanbali shi ta can da shi da shi. Wa qala Ibn Ayyash adrakatu gaira wahidin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ga da ya ce ma ba ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ba, tabi'i na, babban tabi'i. Fa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati, yana cikin manya-manyan almajiran Abdullahi dan Abbas. Min as-sajdati al-akhira, awwala raka'atin, harkun raka'a, wa thalitha, da ta uku, qama kama huwa, yana tashi wa da yake, wa lam yajlis, bai zama. Haka Ibnu Ayyashin ya ce. Wa qala al-Bukhari fi hadith al-musii bi salatihi, wa qala Abu Usamata fil ahiri hatta tastawiya qa'iman. In ka buɗe hadisin Buhari can cikin babul isti'izani ko kuma cikin babu salami, can babu wajen da zaka ce assalamu alaikum, to zaka cimma wanga hadisi inda Buhari yayi wanga magana, saboda abin ga an kaɗan takaita ta. Wa fi hadisi Abi Malikin al-Ash'ari, a cikin hadisin da muka karanta, sun makabbara fasajada, sun makabbara, sa'annan ya koma yin kabbara, fanta haza qa'iman, ya tashi tsaye tsaf. Falan ma qaza salata, wura da manzon Allah rada shi ya ƙare sallati, shi in Abu Malikin al-Ash'ari kala ya ce ihfazu, ku kiyaye, fa innaha salatu rasulullah, wa ga ita sallar manzon Allah, ba a jilsatul istiraha, ba a yi. Wa qala Ibn Rajab al-Hanbali wa yashhadu lidhalika anna akabira sahabati, shi ya ce haka Ibn Rajab, cewa manyan sahabbai al-mukhtasina bin nabi sallallahu alaihi wasallama, wa'anda ake bantacci tare da manzon Allah dare da rana, lam yakunu yaf'aluna zalika, ba su yin haka fi salatihim, ga sallarsu. Fadalla ala annahum, yana gwadi akan cewa suwa alimu, sun san anna zalika laysa min sunani salati mutlaqan, bai cikin sunna saki babu kaidi, babu batun ka taho mai batun sunna. Ko su wa'ancan su Ibnu Taymiyya da sun kai magana, abin da sun ka ce da su Albani da suwa cewa sun kai alal istihbabi, wasu sun tayi, amma shi wanga Ibn al-Usaimin ya dawo ya ce kai shi bai mai. Gashi nan, wa qala Ibn al-Uthaymin huwa allazi amilu ilaihi akhiran, ba ma sai an tahi nesa ba kenan, ya ce shi ya tahi da shi kawai ƙarshe. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani fi haqqil ma'mumi, ga alhaqin mai biya, wal aqwa, abinda ya hikari, anna mutaba'atal imami, biyan limami, aula min at-takhallufi li fi'l al-mustahabbi, Shi yahi daga zama daga minana daga aikata mustahabbi. Al-khatima. Wa uwaddi'ukum ayyuhal mujtami'un al-hadirun as-sami'un al-kiram, wa bil akhas shaykhi wa qudwati Muhammad Bello ibn Muhammad bin Umar Ƙofa, wa ukhayya shaqiq al-imam Muhammad Nur ibn Muhammad na ta'ala Hausari, wa arju ruju'akum bi atammil amni wa akmalil afiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.